Barkanku da zuwa tashar UMD. Da yiwuwar jaruma Rahama Sadau ta sanja sheka daga Najeriya komawa ƙasar Amurka, yayin da take nuna hakan, yayin da take nuna kamanninta cewa ita 'yar Indiya ce, kuma ta sanja akala, ta sanja sheƙa, yayin da yanzu haka ake ƙoƙarin yi mata wani fim ɗin nata na kanta. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran. Babu shakka lamarin jaruma Rahama Sadau yana matuƙar bawa mutane mamaki yayin da jarumar ta sanja sheƙa kuma ta sanja akalarta gabaki ɗaya lokaci ɗaya. Yayin da waɗansu suke ganin cewa Rahama Sadau abin da take yi ba dacewa ba ne, waɗansu kuma suke ganin cewa Rahama Sadau abin da ta yi ta yi daidai, kuma shine irin abin da mutum ya kamata ya yi, duba da cewa kafa tarihi a duniya mutane sun daɗe suna son shi, ba kuma ita kaɗai bace kanta farau, yayin da mutane suke ganin cewa kamar yanzu ta kafa wani babban tarihi ne wanda a masana'antar Kannywood babu wanda ya kafa, yayin da ake ganin cewa Rahama Sadau yanzu haka ta zama babbar jaruma a cikin masana'antar ta Bollywood, wato ta India, yayin da yanzu haka ta bada mamaki kuma ta yamutsa hazo yayin da ake ta labarinta a ko'ina. To wannan lamari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki da kuma girgiza zukatan mutane wajen ganin cewa ita jarumar Rahama Sadau yanzu haka tana nema ta ce ma ita Najeriya ba ƙasar ta bace, kuma tana nema ta sanja kamanninta daga 'yan Najeriya zuwa komawa ƙasar 'yar ƙasar Indiya, yayin da yanzu haka yanayin shigarta da kuma yanayin kalamanta da kuma yanayin irin yanayin yadda mutane dai duk suke al'adarsu ta Hausawa da kuma Najeriya da ita da kanta abun ya canja daga kanta. To lalle wannan al'amari al'amari ne wanda yake babban al'amari wanda yake ba mutane mamaki. Mamakin da mutane suke yi ba wai iya na masana'antar Kannywood ɗin kaɗai ba ne, har mutanen gari, yayin da mutane suke ta raɗe-raɗin cewa babu shakka Rahama Sadau ta burge ta kuma taka rawar gani. Yayin da waɗansu kuma suke yin wani haran alawade da wannan al'amari da ta je ta aikata, duba da cewa zubar da mutunci ne ƙararra, yayin da waɗansu suke cewa to mu dai babu abin da ya dame mu, waɗanda suke a gefe kenan, ko ta mutu ko ta rai, su haka sukan furtawa a dangane da lamarin Rahama Sadau. Sai dai waɗanda suke daga cikin waɗanda suke ganin cewa ta burge su ɗin suna ikirarin magana ne akan cewa lalle babu shakka jarumar abin da yasa ta burge su ba wai don wani abu ba ne, sai dan akwai manya-manyan jarumai a cikin masana'antar Kannywood ɗin waɗanda kuma sun daɗe suna sa ran samun dama wajen ganin cewa sun samu irin wannan nasara ta zuwa wata ƙasar su fim, kamar ma babbar ƙasa haka wacce ta karɓu a wajen ɓangaren fina-finai, wanda ake ganin yanzu haka ma tattalin arzikinta gabaki ɗaya na cikin ƙasar Indiyan ya ta'allaka ne da harkar fim, duba da cewa sun ƙware wajen haɗa fim kaga kamar a gaske, yayin da mu kanmu muna kallon fina-finan nasu har ma ya kai ta kawo yanzu haka ake fassara mana fina-finan, yayin da in muna kallon fina-finan za ga muna kallon su ne kamar gaske, kuma muna jin daɗin kallon su fiye da yadda muke jin daɗin kallon namu na nan ƙasar Hausa, yayin da ake furta namu da harshen Hausa, wancan kuma ko da Indiya ne ko ma da ba a fassara ba za ka ga mun fi jin daɗin kallon wancan. To kaga wannan babban ci gaba ne, kuma akwai manyan jarumai waɗanda suke samun so su samu damar zuwa su yi fim ɗin a ƙasar Indiyan, kuma har yanzu Allah bai ba su dama ba kuma ba su samu nasarar zuwa sun yi fim ɗin ba. To sai dan ita jaruma Rahama Sadau Allah ya ara mata lokaci kuma da time na ganin cewa babu shakka ta je ta yi wannan fim a ƙasar Indiya, shine za a fito ana raɗe raɗin cewa ba ta daidai ba da kuma babban ikirari akan hakan. To wannan ba daidai ba ne, ya kamata a ce mutane kun san abin da kuke yi. Kamar jarumi Ali Nuhu ya so shi kan ya je ƙasar Indiya ya fim, amma har yanzu bai samu dama ba. To kaga haka ita kanta za ta ƙara samun girma a idan su, kuma dole ne su haƙura ganin cewa ita ta fi su yanzu haka cikin masana'antar ta Kano. To dama kowa da yake faɗuwa duniya da irin ƙaddararsa yake faɗuwa a tafin hannunsa, don haka ita ga ta ƙaddarar da Allah ya mata, don haka babu wanda zai sanja mata ƙaddara, kuma ƙaddara ce wacce ake ganin cewa ta burgewa ce kuma ta kafa tarihi ce a ƙasar Najeriya wajen ganin cewa a yankin Arewa babu wanda ya taɓa zuwa ya fim ɗin Indiya wanda take ita ce lamba 1 yanzu haka. To kaga dole ne a sara mata kuma a yi mata jinjina kuma a bata lambar girma. Wannan al'amari ya yi matuƙar ƙayatarwa kuma da ba da sa burgewa, haka zalika da nishaɗi daga wajen waɗanda suke ganin cewa jaruma Rahama Sadau ba ta yi aikin alkhairi ba, aikin ta na asha ne da zuwa ta wannan fim, wanda suke ganin cewa har tana bayyana surarta. To ba wannan kaɗai bane abun burgewa ba, kuma iya ta nan bane ake samun lambar yabo da kuma cancanta da kuma kafa tarihi. Ya kamata ki wani addini hidima.
Na ganin cewa kin jawo wani ɗan ƙasar Indiya, tunda kin samu nasarar shiga ƙasar Indiya, ya musulunta ta sanadin ki, ko kuma dai da hanyoyi da dama waɗanda ake kafa tarihi, amma ba irin wannan tarihin ba. Wannan tarihi banzan tarihi ne wanda kuma idan ma kin mutu ba za a alfahari da wannan al'amari ba. To wannan kenan. Waɗanda kuma suke cewa Rahama Sadau ta yi daidai ba ta yi daidai ba, su ba ruwansu. Su dai suna addu'a ne akan Allah ya zaɓa mafi alkhairi a da halin da ake ciki, wato irin mu kenan. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu da kuma ra'ayoyinku su ma su zauna tare da mu. Muna jira ta wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa, ta yadda ta shahara wajen kawo muku labaran musamman na masana'antar Kano da haka zalika abin da ya shafi duniya da Najeriya gabaki ɗaya. Muna jin ra'ayoyinku ta comment da liking. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.